Lahiya?
Lahiya.
To, yau fa ga shi nan mun yi baƙi. Ɣir waddu ɣad ni ɣala kun délégation so handi kun ya. Yawwa. Yawwa. Mun yi baƙi kuma sun jima da suka shigo ƙasar nan, amma ba su zamna ba. Daga zuwansu sai aka yi Misrata da su, tunda can suke da aiki na farko. Aikin nan na Misrata ina ji kwana biyu uku haka sai aka dawo nan, ko bisa hanya kuma akwai ayyuka da dama. Amma duk da wannan mun yi programme na gamuwa da ku 'yan Niger. Tunda je crois qu'ils entendent bien. Kuna ji ko sai na nuna shi? Donc shi yasa yanzu ɗan lokacin da muka samu, lokuta raba su muka yi da kaɗan kaɗan, kuma wanga shi ne muka samu mu gamu. Mutane su gan ku, ku gan su wayanda suka zo baƙin nan. Mutanen da suka zo, gouverneur ne na Agadez. Shi ne a gaban ku nan. Ina ji wayansu cikin ku sun san shi, kuma wasu yau za su sani shi. Yana tare da président conseil régional, ya iso shi ma bayyana, tare suka yi mutane. Akwai député guda wanda yake shi ne président kin chambre de commerce, kuma shi ma yana zuwa, yanzu ana nemo shi tunda sun san lokacin da ya kamata a gamu. Mu ma muna da jihar, muna da commerçant nan ga ya kamata ya gamu da su. Gouverneur ta jiha Iko. Jiha Iko akwai Haut Conseil des Nigériens à l'extérieur. Suna nan su kuma bureau ɗinsu yana nan, manyansu suna nan. Muna da 'yan karatu étudiant, su ma suna nan, ƙungiyar su tana nan zamne. To, ƙungiyoyi dai iri-iri, muna da jeunesse, su ma suna nan, wayanda wakilansu. Duka dai Nigérian dai kowane iri wakilin shi yana nan zamne. Normalement akwai mata su ma, amma ba ni Trablus. Shi ma ina ji directeur da adjoint kin shi su ma muna jiran su isowa ne ba su yi ba. Donc, monsieur le gouverneur, échantillon ne aka ɗauko na mutanenmu, saboda mu nan Trablus aka ce a kiro mutanenmu, wagga salle ba ta ɗaukar su. Har shugabanni ma wayanda za su magana a ji, wagga salle ba ta ɗaukar su. Ba ta ɗaukar su. Wanga ɗaki bai ɗaukar mutane. A na garin gama wanda yake su yi magana a ji, wannan salle duk ba ta ɗaukar su. To, ga su nan dai mun muku barka da zuwa. Mun muku barka da zuwa. Suna gaban ku, za ku musu bayani, su kuma za su muku bayani na zaman su da zaman mu a cikin wannan ƙasa. Na gode.
To, salamu alaikum 'yan uwa. Ai, ina yin hira da Hausa ko? Kowa na ji?
Parce que c'est en direct, muna so en direct, ok.
To, en direct,
And pour le WhatsApp, le Facebook and YouTube.
A naka dai, yawwa. Ko ambassadeur ka commandant direct. To, 'yan uwa, salamu alaikum. Ni zawata ta fari kenan Libi. Na yawo da yawa a Afirka da duniya, amma Allah bai taɓa kai ni Libi ba. Sai dai in bi ta sama in huce Ko na ji za ni wani wuri ko in na dawo. Ambassador sabo na Nijar da yake Libi shine dalilin zawanmu wannan tawaga. Zan muku bayani kan mai ya kawo mu, amma kafin in yi bayani ina so in mishi godiya da ya yi dalilin wannan zawar tamu, saboda mun sabu da mutane da yawa, mun ji abin da suke faɗi a kan 'yan Nijar, kuma mun ji abin da 'yan Nijar suke faɗi a kan ambassador. Watan shi 9 na ina ji ko? Da aka naɗa shi wata 9 ko? Amma da ya zo yanzu wata 6 ko 7. To wannan zawar tashi ya yi dalilin huskar Nijar ta ƙara haske a wurin 'yan Libi. Da ke sauran delegation ba su nan, yana ya an haɗi mishi a gabanku. An yana da gurin zama député ma ya hudda, bai koma ba Nijar kan a yi wani zaɓe. Saboda abubuwan da muka ji a bakinku, za mu ba shi ƙarfin gwiwa ya ci gaba. Yana da buri da yawa a kan 'yan Nijar da suke Libi. Yanzu sai in komo kan abin da ya kawo mu, wanda shi ne dalilin zawanmu shi ambassador. Mun zo zancen kasuwanci da jiha Agadas da Libi. Amma abubuwan da muka ji muka gani tana yawa ya zama dalili ne na kasuwanci mai ƙarfi tsakanin Nijar duka da Libi, ba da Agadas kaɗai ba. Wanda suka gayyato mu Zone Franche ta Misrata, sun ce su zo mu gani yadda suke aiki kuma me muke iya yi tare da su. To mun ga Misrata, duk wanda ya koma da kin kaya, ko ɗan Nijar, ko ɗan Najeriya, ko ɗan Burkina, ko ɗan Mali, ko ɗan Cote d'Ivoire, an ka suka zo Misrata, an aka ƙare takardu na hutarsu, inda a ce akwai hanya, kwana 2 ya daɗe, kowace irin mota ce na uku tana shiga Agadas. Kenan kun ga matsala daga nan ta rage da yawa. Kwatano ta fi kusa da Yame, amma muna ga halama tana yi wa Misrata ta yi mana sauƙi ke da Kwatano ko Lome ko Ankara. A bayanin da suka yi mana yadda suke da guri hulɗar da suke so su yi da Nijar. Bayan mun sadu da su, mun sadu da masu motoci 'yan sufuri. Su ma sun gwada mana abin da suka yi tanadi, an Allah ya sa za su ka samun dakon kaya zuwa Nijar. Mun sadu da bankin Sansad, wadda a shirye take ta ɗauki mataki na harka da an ta shafi kuɗi, ko ka saya a baka anan, ko ka saida daga can a zuba kuɗi, insha Allah ba za a samu matsala. A saduwa da muka yi da su jiya, a yau sun ba mu tabbacin labari, har sun yi a rubuce, sun ba buransu da yake Nijar umarni a je a yi musu rahoto a buɗe ajar cikinsu a Dirku. A jiya muka yi zance da su, a yau aka ba da umarni. Bankin Sansad ita ce jagoran wanda za su ba da kuɗinsu da iliminsu da niyyar da suka yi ya kasance hanya one way ce daga Misrata har zuwa iyakar Libi da Niger, kuma daga iyakanmu da su har zuwa cikin garin Agadas.
Su za su yi gaba a nemo kuɗin da za a yi wannan hanya. Ambassador zai muku bayani akan inda suke a yanzu, amma zancen ya yi nisa da yawa. Mun sadu da su kuma wanda suke da niyyar su sa jirage wanda daga Libya za su yi kasabka Nijar a duk sati, a ce ga da za a yi, ko duk wuni an akwai jirgin da zai yi, ko na ɗaukan kaya, ko na ɗaukan mutane, ko na ɗaukan marasa lafiya. Sun yi tanadin wani abubuwa, kuma suna neman 'yan Nijar za su yi hulɗa da su don haka hin ya tabbata. Kuma Misrata mun sadu da 'yan Nijar da suke can, wakilansu, kamar yadda muke saduwa da ku a nan. A taƙaice, kun ga tahowar mu ta kasuwa ce da zumunci. Mun zo da sunan Agadas, amma za ta yi musabbabin ya zama kamar da sunan Nijar ne duka. Mu da sunan Agadas muka zo, amma shi wakilin Nijar ne a Libi. To mu duka wannan tahiyar muna ga halama za ta yi mana amfani. Mun je wasu wurare, mun ga wasu kamfaninnika irin yadda suke aiki. Mun je wani kamfani da ake siminti. Sun ce mana suna tan 10,000 duk wuni ko na siminti. Mun tambaya an hal ana iya hudda shi, a yi kai mana shi, saboda ya huna mu rage. Suka ce ai duk wanda suke huddowa a wuni baya isa su, akwai 'yan kasuwar da sai sun yi jira, su ma bai ishe su ba. Amma suna da kayan aiki, suna da jari wanda har Nijar suna iya su je su buɗe kamfani. Abin da ya rage, su samu 'yan kasuwa 'yan Nijar wanda za su yi hulɗar wannan da su. Bayanin da muka samu kuma a game da su, sun ce 'yan Nijar suna cikin étranger kin da ba a samun rigima da su, ba a samu masu haɗa ko escroc ko ɓarayi a cikin 'yan Nijar. Suna jin daɗin zama da ku, sai abin da ba a rasa ba. Ba ta yi wa a rasa bara gurbi. To a nan ne nake so in yi sharhi. Wannan ba ƙaramar talla ba ce ku 'yan Nijar kuke wa ƙasarku, ta kuna bin ƙa'idodi da doka na ƙasar da kuke zamne. Kamar yadda na gaya muku, na yawo, akwai ƙasashen da za ku tafi ku tarda ana iya a baka kashi an ganka da fasfor kin Nijar a kwaci, saboda wanda yake da fasfor kin Nijar, wani hilin jirgin an kaje ba a binciken ka za ka wuce. Amma wata ƙasar an ganka da fasfor kinta, to ka shiga samun tambayoyi da bincike. Shi yasa duk talaucin da ƙasarmu take da, bisa wani abu mu masu arziki ne, saboda ba a mana muguwar shaida. Shi yasa kuɗi mai yawa 'yan wasu ƙasar sai su ba da don su zama suna da fasfor kin Nijar. Kenan wannan tallar da ake yi mana saboda ku kuna zaune lahiya da mutane na nan, ina so ku ci gaba da ita. Wanda a cikinku kuka ga zai ɓata wannan abun, a zaunar da shi a mishi bayani, a ja kunnen shi, a maido shi hanya, saboda ɗan wake ɗaya sai ɓata miya. Monsieur l'ambassadeur, bisa wannan abun ne nake so kuma in yi magana a kanka. Mun yi bayani da shi kuma mun saurari wasu daga cikinku bisa niyyar da yake da ta ya kasance duk ɗan Nijar da yake zamna a nan an san shi a girgamkin ambassade, an gan shi a girgamkin consulat. Wakilanmu wanda suke wasu garuruka ba nan ba, ba inda consulat ba, ya kasance sun ƙididdige, sun san yawan mutanenmu, kuma ya kasance suna da takarda, kuma yana da niyyar wanda za su zo, wanda ba su zo ba, ya kasance kansu taso suna da takardunsu. Na yi zama aiki da Faransai a Nijar.
Duk baturen da yake zamne a ƙasar waje suna da shi a rubuce kuma sun san garin da yake. Duk abin da ya samu cikin wuni guda suna da labarin kowa a waya. Ko wuri kaza an yi haɗa, ko wuri kaza an yi gobara, ko an yi accident, ko ana wani tashin hankali. To su suna da garantin za su nemi mazamna 'yan ƙasarsu da suke wannan gurin don su ji labaransu. Ambasadar kinmu yana da wannan niyyar a Libi. Muna so ku ba shi goyon baya da haɗin kai, wanda suke abu ba na gaskiya ba kuma su hanya. Wannan shine saƙon da na zo da shi na zumunci mu yi, kuma hujjar da ta kawo muku na gaya muku ta kasuwa ce, mun yi ta kuma muna ga alamar haske a cikin tahiyar nan da muke. Akan mun fara reunion akwai guda wanda kusan in ce shine muka rako, president na Chambre de Commerce Regional a Agadez, gashi zamne, shine ya shigo kuma da fitan mu Khalil Mubarak. Excellence, ni na kare jawabina.
Yanzu guda cikin wayanda suka zo da tawaga tare da shugaban tawaga, gubernar na Agadez, gashi ya shigo, shine president Chambre de Commerce ta Agadez, kuma shi député ne.
Gubernar na Agadez ka cewa?
Gubernar na Agadez, gashi nan.
Na zama député.
Gashi nan. Ga député nan.
A to.
Président Chambre de Commerce ta Agadez kuma député ne hallo. Kuma 'yan kasuwa suna nan zamne, ya kamata 'yan kasuwa su ji muryar shi, shi kuma ya ji tasu. Ina gaida ku.
Assalamu alaikum jama'a. Gouverneur lalle shi ne shugaban tafiya da ake. Kuma in ma député ne, gouverneur député ne, tun da ya taɓa zama député kenan. Député ya ba ta ƙarewa. Donc, kuna lahiya? Alhamdulillah. Kamar yadda suka gaya muku, zancen da ya kawo mu shine zancen kasuwanci, kuma da yake wanda muka zo wurin shi, shi mu lallai da sunan région kin Agadez muka zo, amma da yake ambassadeur shi na ƙasa ne duka, da muka zo an gama aiki duka na ƙasa, duka an yi shi tare, ba a ce ba na Agadez kaɗai za a yi, tare an kai aiki duka wanda ya shahi Nijar. Aikin da aka yi shine sun gaya muku shi déjà. Yanzu ni pour que mu ci gaba, abin da nake so in sani, 'yan kasuwa wanda suke nan, za ni gaya muku yadda muka yi da 'yan kasuwa na Misrata da na Zlitan, amma a nan ba mu yi aiki da 'yan kasuwa ba. 'Yan kasuwar da muka aiki da su nan su ne 'yan banki, bankin Sansad Bishik da kuka sani, da yake tana Nijar, tana cikin région duka na Nijar, kuma nan ne babban bankin ta, babban gidan nasu, cikin nasu. Mun tattauna da su kuma sun gaya muku duka abin da muka yi da su. Su ne dai muka gani. Yanzu 'yan kasuwa na nan in suna da wata magana ko kuma suna da wani abu wanda yake kawo ƙananan matsaloli na kasuwanci tare da Libi, sai su gaya mana, saboda tun muna gaban ambassadeur mu kwatanta mishi, daga baya sai a ci gaba da aiki tare da shi har a samo solution bisa wannan abu. Can abin da muka yi Misrata, kun san nan Libi aikin da adda kwai yanzu ba kamar da ba ne. Da Libi da Niger akwai hanya, kun santa, aiki yana, ana kai kaya da yawa, ana sai da, akwai zuwa da zawa. To yanzu ma akwai shi amma kaɗan ne. Akwai shi ɗan ƙarami ne ta yadda ake kaɗan ce, kayan da ake kaiwa ba su da yawa. To yanzu su Misrata so suke su ƙarfafar da abun, ko kuma Libi za a ce tana son ta ƙarfafar da abun ta hanyar Misrata, har ya hi wanda aka yi da ƙwarai, ya hi shi da ƙwarai ma, tun da dai in aka ce za a yin kamar Port Sec, za a buɗe hanya, kenan abun ya wuce yadda ake, ya wuce yadda aka saba yin shi. Tunda zai zama kamar yadda suka faɗi yanzu da gouverneur ya faɗi, zai hin ƙarhin ma wancan kotan na Cotonou da Lomé. Tunda nan abun kayan za su zuwa da sauƙi, za su hin na can wajen sauƙi, kuma Bisa wa'ansu jihohi na ƙasanmu sai sun yi ma zama kusa, an tuka ko ba su yi zama kusa ba bisa zancen hanya, sai sun yi gaugawar zawa, sai sun rage wanda suke zawa daga can zawa. Tunda akwai inda muke wuce frontier biyu, muka ɗauka daga Lome ko daga Ghana muka ɗauko kaya ko daga Abidjan, sai mun wuce wajen frontier biyu uku muke shigowa. Nan kuma frontier guda ce. Kenan aka zo aka wuce ta, surtout wanga tsari nasu na zone franche da ake cewa, shi bai da wannan aiki da yawa na formalite. Da mota ta ɗauki kaya daga Misrata, shi kenan ta tafi. In ta zo port sec na farin wanda su suke son su yi shine na Tijirji. Don an aka zo Tijirji cikin tana yiwuwa za a sauke kaya, wata mota tana yiwuwa ma ta Nijar ce za ta ɗauka daga nan, kuma tana yiwuwa daga nan a sake wata mota ta Libi ta ɗauka kuma ta je daga nan. Kenan kuma tana yiwuwa ita motar da ta zo da kanta in dai an yi hanya goudron ya yi ta wuce. Kenan lokacin da za ku ganin motoci na Nijar suna shigowa nan Misrata, suna zuwa port suna ɗaukar kaya. Kenan abu zai sake wa ƙwarai. Kamar yadda suka faɗi, kwana biyu uku kaya yana zuwa Nijar har yana wucewa ma zuwa ƙasashen ƙetare, kamar zuwa wanda suke kusa da mu kamar Nijeriya da sauransu. Kenan abun ana son a bunƙasar da wannan aikin. Muna son 'yan kasuwa wanda suke nan, wanda suke déjà suna Libi, suna da hanyoyi da yawa, sun fara aiki déjà bisa wannan abun, su ya kamata su fara cin amfanin wannan abun kafin wasu su shiga. Tunda suna bisa terrain déjà, sun san aikin da ake yi, sun iya Larabci, sun san duka abun da ake, ya kamata su za su fara cin amfanin wannan abun kafin wasu su zo. Mun tsai da magana da su, za mu samu representation wajen su, a ce muna da wakili a cikin port, muna da wakili a cikin ita wannan zone franche ɗin. Kuma har suka ce za su hudda mana wuri, mun samu a cikin tsarin da muka yi, za su hudda mana wuri nan a cikin port, ya zama ta wurin Niger ne, park ɗin Niger ne, inda ake aje kayan 'yan kasuwar Niger. In suka zo nan za a aje su a ɗauke su. Su kuma za su samu wakilin su a Niger, su ma su aika wakili can. Ta hanyar banki wannan an kawo wannan zance duka, ambassadeur ya azama banki tambaya bisa zancen harkar kuɗi da ake kaiwa ana maidowa daga can 'yan Nijar su kai can, kuma daga can a aiko. Ya kamata ita bankin da take ita ta ƙasashen ce duka, Nijar tana cikinta, Libi tana cikinta, ya kamata su ma su ba da hannu bisa wannan aikin. Kuma sun ba da amsa, suka ce da suna yi, abun ya tsaya, amma za su sa su sami wata formule wadda za a riƙa sa kuɗi suna zuwa suna zuwa ba tare da matsala ba. Kenan shi kasuwanci in aka ce har akwai kaya masu sauƙi kuma kuɗi ba su da matsala, ana securisant su, suna zuwa suna zuwa, kenan zancen kasuwanci ya ƙare. Kuma a samu hanya ita ma, ban sani ba, comme na zo, ban sani ba gouverneur ya muku zancen kafin in zo na hanyar harkar tsaro bisa hanya, shi ma wannan an ce za a ɗauka mataki bisa wannan. Kenan shi ne dai bakin kasuwanci dai, bakin an dai aka wanga sharuɗan aka yi su, kasuwanci ya tsaya nan, za a yi kasuwanci da kyau. Tun dama su ne sharuɗan kasuwanci. A ce akwai kaya masu sauƙi, akwai inda za a saida su, kuma hanya babu matsala, kuma kuɗi ana securisant su suna zuwa suna zuwa. Shi ne dai abin da ake buƙata, kuma wannan an ɗauki alkawali duka da Nijar da Libya za su tsara wannan aikin haka. Da muka taho mun biyo Zlitan, su ma sun ce mun gamu da Chambre de Commerce ɗinsu, sun ce su ma suna buƙatar su yi aiki da Nijar, har suna yi ma kaɗan kaɗan, amma suna son a gama 'yan kasuwa su ma suna shirye bisa wannan aiki, kuma su ma suna tada motoci daga nan Zlitan har su tafi. A yanzu ma ana yi. Abin da nake son 'yan kasuwan mu su gane wanda suke nan, kafin mu je ga wanda suke can. A yanzu ma kasuwanci ana yin shi ba, kuma yanzu ma yana da sauƙi. Yanzu abin da muke so ta hanyar ambassadeur, ambassade za ta samu wakili a Misrata, zai tafi a kwanakin ga yayi installation. Ya kamata mutanen mu nan 'yan kasuwa ko delegation ce su riƙa yi mutum guda guda, biyu biyu, suna zuwa suna ganin shi, ya gama su da 'yan kasuwa can, su san abin da ake yi can, su san menene aikin da suke yi. A yanzu ba sai an yi wannan aikin wanda su suke son yi. Wannan babban aiki ne, yana da mu ma muna son shi, mun san da yana kawo alheri da yawa. Nijar ta shirya mishi, Libi ta shirya, amma kun san da yana ɗaukar lokaci kaɗan. To kafin a kai wannan, yanzu ma akwai ayyuka da yawa wanda ake iya yi a samun wani gare su yanzu tare da Mislatan surtout da Zlitan. Da ya kamata in wannan wakilin ya zama, 'yan kasuwa su riƙa aika wakili ko mutum guda ko biyu duka sati haka, ko lokacin da aka sami dama dai, suna zuwa suna tattauna da su, ya gama su da 'yan kasuwa da suke can, sai a san menene ake iya yi yanzu kafin a babban aikin ya fara.
In muka je can kuma za mu sensibilizan 'yan kasuwa can na ƙasa su ma bisa wannan zancen. Mai kamar yadda muka gaya muku, mun san ku da bisa terrain ku ya kamata ku fara samun wannan amfanin kafin wanda suke can su samu. Shi ne dai a taƙaice abin da nake yi.
Mun gode ƙwarai. Yanzu abin da za mu yi, kun san lokaci shi ma yana da nashi, yana da lokaci ke da matsalar shi, tunda banda wagga reunion muna da wata, kuma banda wannan muna da wata, kuma banda wannan akwai inda za a kai baki su yi abin nan, su yi abinci. Shi yasa 'yan Haut Conseil ya kamata su fiddo mutum guda wanda zai magana da sunansu. 'Yan kasuwa su fiddo mutum guda wanda zai magana da sunansu. Étudiant su fiddo wanda zai magana da sunansu. Jeunesse ita ma ta samu ta yi magana. Kuma 'yan l'école in akwai ta nan ita ma sai ta yi magana. Mutum daidai dai shi kenan sai a abin nan a samu a kare. Bismillah. Haut Conseil zai fara. Tunda shi ne iko. Ka san harkar iko sai a hankali. Haut Conseil ne a iko.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Excellence, Monsieur l'ambassadeur, Excellence, Monsieur le député, Monsieur le gouverneur, nous souhaitons bon voyage, nous souhaitons bonne arrivée sur la terre libyenne. Vous êtes dans la famille, vous avez quitté la famille, vous êtes dans la famille. Nous vous remercions du voyage que vous avez eu à faire pour rencontrer l'ensemble. Yi Hausa? To, assalamu alaikum uwa. Excellence, Excellence ambassadeur, Excellence député, Excellence Monsieur le gouverneur, muna gode muku da wannan balaguro da kun yi don ku zo ku haɗu da 'yan uwanku da ke nan ƙasar Libya. Bisa ga abun da kuka faɗi muna godiya, muna godiya bisa ga abun da kuka faɗi. Abu ne wanda tun da muna neman shi, kuma sai gashi Allah yau ya kawo abun da 'yan ƙasa suke nema. 'Yan kasuwa da 'yan Nijar da ke nan suna da matsaloli da dama, waɗanda yau da gobe, yau gashi Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan wahala. Ƙarshen wannan wahala ita ce bisa abubuwan da kuka zana muna yanzu. Abubuwa ne waɗanda suna ci ma Nigerian tuwo ga ƙwarya, an ce Malam Bahaushe. Bisa zancen Excellence ambassadeur, muna mushi godiya. Parce que zuwan shi a ƙasar nan, abubuwa da yawa sun sake bisa ga zuwa mu 'yan ƙungiya. Yana ba mu galgadi tun zuwan shi, ba abun da yake muna sai galgadi. Galgadin da uba ya kamata ya ba ɗan shi, a galgadin da yake ba mu kullum da cewa to ku san da abun da ya kawo ku, ku san da abun da kuke yi. Kun baro iyayenku, kun zo nema, wanda ya zo nema kuma ba ce ya zo ragaita ba. To kenan wannan abun zancen da kuka faɗi gaskiya ne wannan. Don Libya ina ji yau dai, yau ko wanda ya zo wata wanga da ya wuce a cikin Libya ya san da harkoki sun sake bisa ga abin da ake. To, a zuwa kasuwanci da kuka ce wannan abu, 'yan kasuwa nan ma suna da wannan matsaloli can dama. Yau kuma alhamdulillah, in dai abun har yau wakana haka, to ba mu ba, ina jin har na ƙetare wanda ke ƙasashen waje, ina jin akwai masu baro waccan su dawo a nan kin. Da wannan abun zai zama mabuɗin arziki zuwa ga duk 'yan ƙasanmu da ke ba nan Libya ba, har ƙasashen ƙetare wanda ba Libya ba. Muna fatan abun wannan, sai dai mu ce alhamdulillah, mun gode ma Allah, kuma mun gode ma gwamnatin Niger da ke kulawa da 'yan ƙasar shi da ke ƙasashen waje, har suka samu wannan tunani da cewa to 'yan Libya fa ya kamata a rage musu wahaloli bisa wanda suke cikinsu. Don Libya ba yau ba, Libya, 'yan Niger da ke cikin Libya suna kuzari, suna ci da mutane ba kaɗan ba ƙasashensu ba.
Don nan in an yi lissahi, ina jin Libya a ƙasashen waje ba mu da inda adda yawan mutane 'yan cin rani kamar Libya. Kuma Nigeria wannan kowa ya sani, mu ba masu zuwa don ɓanna ne ba, a'a. Akwai ɓata gari yadda aka ce, amma mahi yawan mu nan Nigerian ma'aikata ne, wanda ya gardama ya shiga mazarori kwadu dazuzzuka ya gani. Nigerian iya kashi ya je ya aikin shi na wata a biya shi, amma akwai ɓata gari irin wannan. Ya yi gardama a tambayi Laraba suke cewa wani tarihi muka ji aka ce wani Balarabe zai je haya kashik suke cewa komi, jirgin dankaro ya je ya yi haya, ya haɗu da uwan shi ya ce wani ina zaka? Ya ce zan taya hayar jirgin dankaro. Ya ce me za ka nema jirgin dankaro? Ka je ka ɗauki 'yan Nijar biyar, aikar jirgin dankaron zai maka. Nigerian bikina za su yi maka shi. To tabbatar da kenan 'yan Nigerian Laraba masu yarda da su. Don Nigerian kowa ya san shi da wannan abun. Ba yau ba, kafin Excellence ya zo, ma'aikata maiya sun taɓa samu a nan safara suka ce Nigerian dan Allah. Suka ce Nigerian mu muna tambayar ku abu guda, jaliyar ku, don Allah ku yi abun za ku yi, ku yi musu takarda ko ta jaliya ce. Don mu ba mu da matsalar Nigerian suka ce. Nigerian mu mun san su ma'aikata ne. Kenan mu yau alhamdulillah fuskar Niger dai zuwa ga Niger wanda kenan za mu ce alhamdulillah, kuma mu ƙara jinjina ma Excellence ambassadeur. Allah Ubangiji ya taimake shi, ya taimaki dukan mu, ku kuma baƙi muna yi muku barka da zuwa. Allah Ubangiji ya maida ku cikin iyalinku lahiya, ku tarda mutane lahiya. Assalamu alaikum warahmatullah. Da sunana Amadou Bama Parti, secrétaire général adjoint na Haut Conseil des Nigériens à l'extérieur. Merci.
Zo nan, Alhaji. Amen.
Gaban gouverneur dan ya dibe mu.
Exactly. Yes.
Assalamu alaikum. Jama'a waɗanda sun ka zo da na nesa da na kusa, muna yi muku barka da zuwa. Na farko muna yi ma gouverneur da député waɗanda suka zo daga Nijar gaisuwa da fatan alheri, kuma da himma da sun ka zo muna da ita muna godiya. Na biyu, alhamdulillahi da godiya da muke yi da shugabanninmu sun ka ɗauko muna gwarzo, Monsieur le ambassadeur wanda sun ka kawo muna, wanda ke taimaka ma 'yan ƙasa kuma ka shiga jin kishin 'yan ƙasa. Ya taimaka ma 'yan ƙasa 100 bisa 100. Yau mu da muke magana ga ko ba mu da cikin ƙasar ga akwai mai shekara 20, 30 ba mu taɓa samu ambassadeur ba wanda ya ruwa ya tsaki bisa da ƙasar Nijar, ba mu ba bisa ƙasar Nijar ƙin kamar wanga ambassadeur sabon zuwa. Wannan muna wannan godiya. Yannan na biyu, faɗuwa ta zo zai da zama. Wannan magana da aka yi mana ta 'yan kasuwa, mun yi farin ciki 100 bisa 100. Abinda muke kuka dare da rana shine wannan. Duk ɗan kasuwa da annan Libi yana kuka da kasuwancin Libi saboda rashin sa hannun ƙasarmu Nijar ta taimaka muna kasuwancinmu ya yi gaba ya bunƙasa, musamman hanyar sai zaku wannan ambassadeur. Alhamdulillah, yana gayyata mu, muna zuwa muna bayani na kukanmu duka na harkar 'yan kasuwa. Kuma muna son taimako daga gare ku, ku shugabin ne mu 'yan kasuwa. 100 bisa 100 muna goyon bayan wannan abu kun ku zo da shi, kuma Allah Ubangiji ya sa ya zan gaskiya, ya tabbata, ya miƙe. Mu da annan ka a manta da mu. Ya kamata a tuna da mu, kun ku tuna da mu, Allah ya tuna da mu, mu duka. Allah shi tuna da ku. Allah kuma ya muku albarka, war kun ku zo nan ƙasar ga lafiya, Allah shi maida ku lafiya. Duk ɗan kasuwar da annan, mu dai mun yi imani ba ka samu wani ɓata gari cikinsu. Duk wanda annan yana ƙoƙarin ya samu abin da ya samu kuma abin da ya iza gida. Da kan ƙanana kan manya, alhamdulillahi. Mazauna Libya manema kuɗi, hawa yau ba a ce babu ɓata gari. Amma kan da ƙasashen nan ƙasar Libi, Laraba ke yabon ɗan Nijar, babu wanda ake yabo kamar ɗan Nijar nan. Kamin ka samu mutum ɗaya yayi wani abu, an samu mutum 100 fiye da 100 na wata ƙasa sun yi lalan abu bisa ɗan Nijar.
Kuma mu kan kanmu manya nan muna gargaɗi bisa gare su kowane lokaci, kuma muna taruwa kuma mu gayyace su su zo mu yi musu gargaɗi kuma su ɗauki gargaɗin mu. Kan da mai gida ya zo nan ya sa muna hannu, ya taimaka muna, ya sa mu bisa da hanya, kuma hanyar da ya samu mun ka ɗauke ta, lalle gargaɗi yana muna gargaɗi dare da rana. Mu kuma muna yi talaka gargaɗi dare da rana, 'yan Nijar duka kuma suna ɗauka. Ubangijin Allah ya saka da alheri. Ayyukan da muka gani ana yi Nijar kuma Ubangijin Allah ya ƙara ci gaba da su, Allah shi ɗaukaka ma tuta ƙasarmu, sojojin ƙasarmu Ubangijin Allah ya kama musu, shugabin nan mu Allah ya kama musu, su kama muna. Muna godiya. Azza wassalamu. Ya wani mai magana. Azza wassalam. To, bismillah. Mashi. Bakurhoye ne. To, bakurhoye ne.
Ga nan nesa ɗan kaɗan.
Sai dai kuma da yake na manta da ban gabatar da sunana ba, sunana Alhaji Usman, mazauni Libya, ɗan ƙasar Nijar a ƙasar filin Geba Kurhoye.
Kawai sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai muna miƙa gaisuwa zuwa ga Monsieur les Ambassadeurs, wanda bisaraha ya kawo abubuwa da yawa wanda a baya ba mu jin wannan labarin in ba zuwan wannan ba. Gaskiya muna ƙara jinjina mai, kuma muna roƙon Allah ya ƙara kama muku a bisa aikin da kuka zo da shi. Na biyu, muna miƙa gaisuwanmu zuwa ga baƙinmu, gouverneur da président na Chambre de Commerce. Jazakumullahu khairan. Sunana Abdul Wahab Sulaiman, ɗalibi a Kulliyatul Da'watul Islamiyya al'alamiyya a nan Trablus. Wannan ziyara ta zo ne khasatan abin da ya shahi kasuwanci. Wannan kuma tunani ne wanda ko da a ce wasu suna da shi, ba kowa ba ne yake huddo shi, sai wanda suke tunani akan ya ne za a yi a gyara shi. Wannan kuwa babban al'amari ne wanda kowa da kowa yana jin daɗin shi. Idan aka samu wannan abin ya zamna, to kowa da kowa ne zai ji daɗi. Wa khasatan ba ma 'yan ƙasar Nijar kaɗai ba, ko da wanda za su zo cikinsu su yi aiki wanda ba ma 'yan Nijar ba, shi ma wanga ci gaba ne babba. Muna roƙon Allah ya kama muku kuma ya kama mana baki ɗaya. Kuma na biyu, kamar yanzu irin wannan délégué ko ƙungiya wadda take aiki akan abin da ya shafi kasuwanci, muna fatan a ce akwai wata ƙungiya kuma wanda take zawa akan ɗalibai su ma makaranta a nan Libya. Saboda wani lokaci ana samun matsaloli ga su ɗaliban, ko kuma kahin su zo, ko kuma wajen ɗora takardunsu ma na karatu, ko kuma in suka zo nan, ya ne za a yi muraƙabar su, ya suke rayuwa, ya ne suna da problem a wasu gurare ko kuma ba su da. Shi ma wannan muna roƙon a ce zuwa gaba a ce an samu wani délégué wanda wata ƙungiya wadda take zuwa tana mutaba'a akan ɗalibai mazamna Libya duka ma, ba ma Trablus kaɗai ba, duka ma wanda suke zuwa nan gurin. Da ƙarshe muna jinjina muku, muna muku godiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Akwai 'yan magana kaɗan da na rago wanda nake so in bayyana kamar na rubuta sosai. Kaman, salamu alaikum. Akwai magana wadda ni rago kaɗan cikin zancen da ni kamar zuwa gare mu 'yan kasuwa. Akwai babban matsala wadda a gare mu. To da Allah ka mana gouverneur na Agadas, ita ce cibiyar kasuwancinmu na Libi. Kamar lalura ce ta motoci wanda suke tasowa daga kaya daga can Agadas zuwa Libi. Idan mun ka sayo kayanmu, wani bi za su wata 1, wata 2 Masu motocin ba su biya mana buƙata ba. Idan kayan sun ka zo kuma suka lalace, muke da asara. Mun yi kuka, mun yi kuka da 'yan kamisho wanda a can, mu rasa bai buƙata. Mutum za ka ɗauka jarinka fiye da zato, ka ɗauko kaya ka zo, akwai waɗanda ke lalace, akwai wanda ke zakwa lahiya, amma akasarin su yawa suna lalace. In ka zo mai mota da zo balarabe sai ce shi bai da wani dakal in waɗannan magana, a ɗauki kaya a zubda. To muna da wannan kuka zuwa da gwamnati, shi da a cikin ƙasar Agadas, shi a riƙe da Agadas, shi ne ya kamata idan Allah kai shi gida ya ga 'yan kamisho waɗanda a can da masu motoci, dan Allah da annabi a ɗauka mana mataki bisa kai da wannan. Saboda mahiyan mu da yawa sun yi asara, akwai da waɗanda dalilin karya su ce na cikin sana'a nan. Wallahi muna neman wannan zuwa
Assalamu alaikum. Akwai wata magana ta 'yan kasuwa da ya rage kaɗan, ina so in ƙara magana akan insha Allah. Sunana Nasir Abubakar ne, porte-parole na Haut Conseil. Nan da wata 2 da suka wuce, gwamnatin Libya ta hudo da wata takarda ta nuna cewa duk wani foreign, wani bako ba shi da incin ya buɗe shago ko ya yi kasuwanci sai dai ɗan ƙasa. So ban sani ba ko abin ya kai kun samu labari haka ko an fara rufe mutane shaguna bisa kan wannan abu. To shine nace bari in tunatar da ku, ko kuma kuna labari ko kuma ko da ba ku labari, abin da ya kasance za ku kai kukanmu zuwa ga hukuma. In abin dokar ta fara aiki, mu dai abin ya zo sauƙi gare mu, ga mu 'yan kasuwanmu na Nijar. Shine muke fata. Dan akwai mutane da yawa wanda aka rufe musu shaguna bisa kan wannan doka, cewa ba za baka da inci ka buɗe shago, dole sai ɗan ƙasa. To shine nake sanar da kuma sani ba ko kuna labari bisa kan wannan abun ko kuma insha Allah. Jeunesse ko? Na jeunesse. École, les pas bien.
Jeunesse aka ce ko?
Da sunan jeunesse za ka yi magana? Ah, all right, okay.
Salamu.
Oh, I'm sorry.
Assalamu alaikum. Da farko, sunana Yahaya Tsalhani ne, SG na Association des Jeunes des Ressortissants Nigériens à Libye. Da farko muna ma président na Chambre de Commerce na Agadez sannu da zuwa, kuma muna ma gouverneur sannu da zuwa. Wato wannan abun da aka zo mana da shi abu ne wanda mun daɗe muna jiran shi. Saboda in ba manta ba, nan da shekaru 4 da suka wuce mun yi démarche da dama akan irin wannan abun, abin da ya shafi 'yan kasuwanmu, abin da ya shafi 'yan Nijar mazauna nan Libya, matsalolin da suke fuskanta. Mun yi démarche da dama, mun tura, ina ganin abubuwan sun je Affaires étrangères har ma Assemblée. Ko yanzu muna da kofi-kofi da daman démarche ɗin da muka yi, kuma alhamdulillah gashi yau abubuwan da muka yi mun fara ganin Allah ya fara kawo muna haske a dangane da su. Dangane da abin da ya shafi 'yan Nijar mazauna Libya, ina ganin mun jima da muka fara wannan aiki, kuma daman abin da muke so ne a ce duk wani ɗan Nijar mazauni ƙasar nan a ce ambassade ta san da zaman shi, ta san a ina yake kuma menene aikin shi. Saboda duk abin da zai je ya zo an san ya za a yi a magance matsalar da ya shiga. To alhamdulillah, kuma dangane da adadin 'yan Nijar mazauna Libya ba, in aka ɗauka misali nan yankin Trablus da Misrata, bana magana Sabaha ko wajen su Benghazi. Muna da wasu adadi wanda mu mun yi ƙoƙari mun yi ta abin nan ɗinsu, mun yi recensen su, kuma muna nan da su muna ƙoƙari insha Allah muna cewa maza mu kawo ma ambassador domin a ci gaba da aikin a san iya adadin mutanen da ke nan a zaune da kuma iya guraren da suke zaune. Sannan kuma dangance da étudiant da suke yi magana ta ya kamata ce a kawo, akwai wata ƙungiya wadda ya kamata ta ringa kula da sha'aninsu.
In ban manta ba, akwai ƙungiya da take kula da sha'anin étudiant, ita ce Haut Conseil. Kenan ita ce take kula da duk abin da zai je ya zo nasu, ko ma menene ake ciki. Sannan kuma in ban manta ba, in ba yanzu ba, a shekarun baya har akwai abin nan na attaché à l'éducation. Kuma na san ko yanzu a excellence yana da niyya ko yana cikin ƙoƙari na inda zai ya kawo wani attaché à l'éducation. Kenan insha Allah wannan abubuwa tuni an fara ɗaukan hanyar da za a magance su. Insha Allah. Assalamu alaikum. Ah, na mance.
Ina ga, alright. Okay, dan bari.
Ina so in tambaya biyu. Ina so. President na 'yan kasuwa, a kirayi shugaban 'yan kamasho mai lodi zawa Libi don in sadu da shi a naje Agadas. Na biyu, étudiant. Yanzu attaché académique na wata ƙasa ke couvrir kin Libi? Tunisie ko Algérie? Tunisie. Yanzu Tunisie shine ke couvrir kin Tunisie, Algérie, Libye. Tunda ai an gaggama wasu sun zama wuri guda. Wasu biyar ma ake gama a musu wuri guda saboda an rage ma'aikata.
On va répondre par rapport.
To, d'accord, to merci.
To, game da zancen attaché, kun san da cewa akwai décret da ya fito shekarar bara wanda ma yi suspendre kin attaché da yawa. Babu masu a ambassade da yawa. Sai inda attaché ya zan dole a sashi ne ake sashi, amma ko ina ma cikin ambasadodi duka ma an rushe su yanzu. Sun zan charge da yawa, kun san shi iko da ma priorité yake sa. In ya ga abu yana da faida, kuma wani wuri faida ta yi haka nan, haka nan can waje yake yi. Shi yasa an rushe su shekarar da ta wuce wurare da yawa. Kuma akwai daidai da aka bari wayansu ƙasashe. Kuma attaché académique kowace ambassade ya kamata a ce tana da shi. Nan Libi da muna da shi. Akwai biron shi ma har yanzu a rihe. Tahiya ce yi, to abin ya iske shi can. Kenan bai dawowa tun da abu ya iske shi ma yana can. Amma mu zancen attaché da mutanen da ƙasa za ta kawo wa su aiki ambassade, wannan kun san tun da aka yi yaki mutane suka wace sun tafi sun koma. Yanzu mutanen da suke aiki mutane ne waɗanda yake na nan ne, nan ne aka ɗauke su, recrutement local. Cikin mutanen da aka aiko daga Nijar babu da yawa, ko mutum uku ko huɗu duka gaba ɗaya suke ambassade, waɗanda kuka sani. Premier conseiller wanda yake aikin consul. Commissaire Abdulaziz ga zancen abin da ya shayi sécurité duka. Da wanga attaché financier, comptable kenan, da Aghali wanda yake attaché, wanda yake aide de camp, sécurité rapprochée ta ambassadeur. Su kawai yanzu yake mutanen da aka kawo daga can. Sauran mutane muna da su, su Musa da sauran mutane, su Hamid suna nan, Alhaji Muktar ba na ganin shi nan, da sauran mutane duka. Docteur Aminu da sauran mutane, wayannan duka ne mutane wanda yake mazaunin Libi ne, kuma nan aka zo suka shiga aiki suka ba mu hannu. Zance na biyu, an rihe kantunan mutane. Kantunan mutane mu muna da labari da aka rihe su. Kuma muna da labari da aka fara rihe su tun da shi Commissaire Abdulaziz yana saye ma sa'ad da ke rihe kantuna, gashi nan zamne. Yana tare da ku can kuma yana ba mu bayani. Duk abin da za a yi wanda yake mun san da shi, Yana can saye, in ma ba shi ba wani dai yana can saye, shi kuma zancen kantuna yana can saye da ake rihe su. Kenan dubara guda ce, kasa da kasa ce abin. In an rufe mana kantuna, ai Libyan ma suna da kantuna Agadez, suna da su Zinder. Sai mu rihe musu kantuna. Su buɗe mu buɗe, su rihe mu rihe, gouverneur yana can, za su rihe mana nasu Agadez. In muka yi kiran shi nan gouverneur sai ya rihe mana nasu na Agadez. In suna so a buɗe nasu na nan sai abin nan, in suna so a buɗe nasu na can sai su buɗe mana nan. Tunda wannan abu dama tsakanin kasa da kasa haka na ake aiki. Abin da bai kamata ba ka mini, kakka mini shi, tunda in ka mini shi na maka irin shi, kai kun bata maka daɗi. To wannan zance ina jin haka na ya kasance. Kuma ga 'yan uwa nan yanzu suka zo wa'yansu, sai kun ba su bayani, tunda yanzu suka iso. Sai kun ba su bayani saboda muna da réunion da za mu yi, na ce réunion biyu ma tsakaninmu da inda za a kai baki da dare su yi abin nan, su yi abinci. Har réunion biyu gare mu yanzu. Mun gode. Kana da karin bayani? Karin bayani biyu. To wayannan biyu mutane an ba su karin bayani, daga bayan su sai a yi fatiha. Ta abin nan. Su biyu.
Wanne za a ba shi?
Ga sunan gudanan da gudanan su biyu. Sai su sai a yi fatiha, sai ma da fatiha.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bakinmu, ‘yan uwa, dangi, ubanninmu, yayyinmu waɗanda suka iso nan, ina muku barka da zuwa. Kuma ubanmu, ambassadeur, uncle ɗinmu, tonton ɗinmu wanda aka iske mu da shi, shi ma muna mishi sahihin gaisuwa, kuma muna gode mishi sosai bisa ga tsayuwa da ya yi akan al'amuranmu na 'yan Nijar 100% tun da ya zo yana fafutuka dare da rana a kanmu. Wanga magana zan yi shi ne da sunan mu 'yan al'umma mazauna Libya ga baki ɗaya, bisa ga sahihiyar zakuwa da kuka mana, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dangantakar zumunta da kuka ɗauko kuka kawo, Allah ya sanya alheri cikin shi, kuma Allah ba ku ladar ɗawainiyar shi. Abinda muke buƙata na farko wanda yanzu yake ci mana tuwo a ƙwarya, wanga al'amura na kasuwanci da guje-guje bisa ga al'amuran mutane, gaskiya abu ne mafi a'ala, kuma abu ne wanda in aka fara shi yanzu yana ɗan ɗaukar lokaci kaɗan kafin a samu kanshi sosai. Mai abu na farko wanda nake magana bisan shi yau, ina son bayan Allah masu ƙaramin ƙarfi waɗanda kullum suna fafutukan sun samu ɗan abu kaɗan su koma gida. Nake so da gouverneur da Monsieur Excellence Ambassadeur babanmu da ku 'yan Chambre de Commerce ku diba a nan mutane su hudda ko da ɗan hakinsu su ba ma sécurité a musu escort, ko da par semaine a samu bus ɗaya ko uku masu kaiwa al'umma sabaha don su samu sauƙaƙa zuwa gida. Tunda akwai mutane da yawa yanzu an samu kamar nan da wata 2 an samu rupture na tahiyar jirgi inda al'umma da yawa da marasa lahiya.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Na farko dai sunana Musa Ma'azu. Sunana Musa Ma'azu. Na farko dai ina gabatar sakaina ga maganar da zan yi akan ƙungiya ta sandika. Lalle mun kafa sandika ga lokacin akwai wani matsatsi da ya gilma muna tsakaninmu da transfer na tafiyar jirgi na masu ɗaukar 'yan Nijar zuwa gida. Kamar bisa ƙare-ƙaren da ake yi musu duk wani lokaci, in wani abu ya taso, hau yanzu dai fasajen masu tahiya bayan sun biya kuɗi yau, Gobe in an ka ce akwai wani abu, su ne za a ƙara ma matahiyan. Bayan sun biya, sun yi awo, sun yi komi, suna jiran lokacin tahiya. Amma in wani abu ya taso, hawaye suna za a azama wannan abu. Shi mai kamfani komi ne shi bai da wani abu bisa gare su. Har yanzu dai kuna zamane ko kwana 30 kun kai ko 10, in wata doka ta taso wadda ana son ƙarin wani abu, har yanzu kuna za a iskiya zamane kuna da ba ku da, sai a ce sai kun sa. Wannan shi ya sa muka yi gwagwarmaya har muka girka sandika. To ga lokacin baya in mun yi magana abin zai tsawo, sai mu takaita. Ga lokacin baya gaskiya dai muna gudu akan 'yan Nijar 100%, sai dai ba mu sami karbuwa kamar irin yadda muke yanzu ba. Ba don muna gaba gare shi ba, yalla wani ya ce gyara na muke yi, alhamdulillah, wannan shi Allah ya sani. Shi ne yanzu muka gabatar saka mu bisa ga musan waɗannan ƙungiyoyi da ake ciki da 'yan kasuwa da minana. Gaskiya akwai sandika muna ɗauke da ita. Ko da yaushe an ka tashi yin wani abu, lalle alhamdulillah suna kulawa da mu, suna kiran mu su gaya muna ga inda ake, ga inda ake. Kuma mahi ba da sanarwa kamar cikin région da yana Trablus, ba da sanarwa kamar akwai wani abu ko a kiyaye ko ai wani abu, babu ƙarhin wanda an ka kwatantawa da a kire mu a gaya muna yadda sandika. Wannan duk akwai wata matsala wadda ta shahi cikin dare muna samun gaskiya, ba sai na gabatar su in ce wani kowa ne, a'a, mu dai suna kiran mu su ce muna ku ƙoƙari ku yi sanarwa cikin group nan na sandika. Kenan sandikan mu mun san tana da tasiri, ka amince da ita. Duk lokacin da an ka tashi yin abu, muna so in Allah ya yarda zuwa gaba a zan kulawa da mu insha Allah. Assalamu alaikum.
Addu'a ko? Muna addu'a.
Wurin privé zani. Wurin gwamnati zani. Assalamu alaikum.
To, a samu almajiri mana.
Bismillah. Ba bayani zan yi na taro ba.
Fatiha aka ce ai ko?
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.
عندك في نقول بعدين برا برا.
Salamu alaikum 'yan uwa, muna lafiya. To muna muku barka da zuwa, kuma Allah ya sa Allah cika mana guri mu duka gaba ɗaya. Muna lale da maraba da ku. To yanzu dai mun ji magana, tabarakallah, duka jama'a sun yi bayani, babu abin da ma za mu kara a kan shi. Kenan dai muna muku marhaba da zawa, kuma muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sarke ku lahiya. Sai dai yanzu mu yi Fatiha. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مسافرا إلا بلغته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا ضيقا إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا حاجة هي لنا صلاح ولك رضا إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ بلادنا، اللهم احفظ بلادنا، اللهم احفظ بلادنا، واحفظ بلاد المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك العفو الغفور، اللهم اغفر لنا وارحمنا واعف عنا. اللهم بارك في جمعنا هذا. اللهم اغفر لنا وارحمنا واعف عنا وتجاوز عن سيئاتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الصادق الأمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. ومن تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Salamu alaikum.
Salam.
Yanzu sai mu ɗan dakata.
All right.
Daga baya waɗanda su akwai réunion kinsu za a gayyato su.
Okay.